Wannan fitina tana rayuwa ta yawa. Abincin ma sun dafa sun cinye. Yanzu na rasa ma ina zan bi. Kofa gidan Koro ne ko ƙofa gidan Muhammadu Zani ne. Bishiyar ma ba ruwa. An yi ruwan sama amma kamar ta ɗauke. Haka yanzu ina koma su ce ban a bani kuɗin yamma ta a bani kuɗin abinci. Ya gwandan gudu ma kawai ban unguwan nan. In koma can saman jin samu wurin huta. Ha, ni ya rasa ma ya zan yi. Na zauna ne ko in tashi. Amma da kai na ga da sambatan da alai tafi gidan su Muhammadu, ƙofar gidan su Muhammadu.
Allahu kai ke badawa, idan ka so kai kwacewa, kai ne ka min hikimar baiwa.
Ba ɗaya ma ka rasa ni ba tana yake ma anya ko ban yi sati biyu da ban yi wanka ba kuwa. Sati na biyu ma nake tunanin anya ko sati na biyu ina jin ban yi wankan nan. Saboda tunanin rayuwa. Na shiga ai ta ina ai rayuwar nan sai a hankali. Ba za mu zauna mu gani. Ko Allah zai kawo wani ya taimaka mana a samu na cefa ne. Yanzu idan ta haihu ai na shiga fitina. In Allah sa haihu wannan ba yanzu ba. Allah sa a ce sai daga mota uku wata huɗu. To in ta haihu a samu na ragon suna.
Assalamu alaikum.
A amma yanzu kai magana da masu ba kuwa.
Ah, to ya harkokin?
Alhamdulillah ya gida.
Lafiya kalau wallahi. Kai, ai abun ba daɗi.
Madalla madalla Allah sannu.
Kaji. Wannan rayuwa abokina ka san me? Wallahi ni ma yanzu wani uzuri ne ya kama nan zan je. Can gefen titi za mu mota zan je wata kasuwa nan wani abu zan siyo.
To ai ku yan kasuwa ne muku kaga mana sai a hankali.
Wani to kasuwa ba daɗi. Yanayi yanzu ba daɗi kasuwan ma ita ma idan an yi wannan daga nan sai nan daga nan uzuri yayi yawa.
Wallahi tallahi Tunda kore daga aikin gwamnati.
Eh.
To tun daga lokacin komai na ɗaya.
To.
Ga matata yanzu da kake gani.
Eh.
Haihuwa ko yau ko gobe. Ni ban ma sani ba ga cikin da ya ɗim kamar kayan wanki.
Haihuwa. Tabbas na jira bai tun wata wajen biyu bani ne ina kasuwa ake cewa ai muka daura ake cewa ai kai ma ka kusa an kusa mun kai gidanka.
Eh eh, ai cikin ta da kake gani ya kusa rabin buhun ka.
Kai hawa.
Ya ɗibe me.
Mutum kuma sai ya cike rabin mashin shinkafa.
To wannan rigar da kake gani, wannan rigar da kake gani ta sa to ta mata kaɗan. Saboda girman cikin nan.
To ikon Allah ne.
Isa nake tunanin ma ƴaƴan gida ta.
Ka sa abin yanzu da ka me ina sauri zan je kasuwan nan saboda ka san yamma yayi ga ce fa ne.
Eh. Kai. Ai ni da kake ai ba na san rigimar nan.
Ka gani? Yanzu zan je kasuwan nan saboda ka san uzuri yayi yawa.
To ni ma na baro gidan da saboda ban san damuwa ne. Isa na baro gidan.
To ai ni ma yanzu so nake ba damuwa ce ta fito da ni wallahi.
Abin da aka ne saba dai.
To shi ba damuwan Allah da inda ya samu ai ba aboki kana aboki ya za a manta da ku?
In an daɗin da Allah dan aiko dan wani abu. Eh to ba matsala. Ba matsala wallahi saboda to ba matsala ai saboda lamarin.
Ai ana tare da ku ne. Yanzu bari karasa saboda kasuwan nan ne ma na dawo ko da yamma da dare ne ma haɗu nan da kayan mata yi ko kuwa to shi kenan da barin je.
To ba matsala sai ka dawo. Yawa yawa. Eh ka dawo, eh ka dawo. Yanzu bayan wani ke jin samu tukuna.
Ba da mu aboki na ai gida ai akwai shi ko.
To
Rayuwa, mu duba wannan rayuwa.
rayuwa. Ah, baka ji ba, baka ji ba, baka ji ba. Malam Muhammadu.
A'a, kawu.
Tunda zana ƙofar gidan baka zo ba.
Wallahi to ai baka san wani abu ne.
Eh.
Nan sauri to salamu alaikum.
Ai lafiya, ai tunda zana ƙofar gidan.
Salamu lafiya kalau lau.
Na zo ne da ko eh.
Wajen da zu? To salamu.
Tunda zan ke zama yanka ya kamata a ce ka zo ka abin nan dina. Magana da muka da kai jiya nake cewa ka taimaka min gida ba abin nan ba dan wani abu. To wallahi haka ne tun jiya ban ci komai ba.
Yanzu ina mai tabbatar ma. Tun jiya.
Saboda yanzu nake yi tun da aka aike kore mu da akan yawan ba fansho ba gratuity. Ba fansho ba gratuity.
Ba fansho ba gratuity.
To yanzu ma yanzu sana'a ma da nake yi san ma an ƙara kurata. To ka taimaka min ka ba dan wani abu. Tunda za ka ce za ka je ka ɗauko doya ne. Ina nan a ƙofar gidan da kana har gobe kenan.
Daga na hagu ne.
Yawwa saboda iyali na ba tana can yanzu tana ko gobe ko jibi ko shekaran jibi ko kuma Allah ya gama haihuwa.
Me haihuwa
Cikin ta ya cika rigar nan. Kaga rigar nan duk girman nata ya cika rigar nan.
shi cikin.
Ras ma kuwa. Na
Kadda ce za a maimaita maka irin ta mai ɗaki na kwanakan baya.
to ai kai banda kai mai abin nan akan abin nan amma ni fa kaga na ga maka in ta haifa ai biyu ne ban san zan yi ya zai da.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Saboda na riga da na yi sof na wata guda.
Eh.
Doyan nan da aka tawo kawo min ya kamata in je in same ta saboda billahi la ilaha illa in ban samu doyan nan ba ni ma ina cikin wani hali.
Eh. To ni ina tsama yanka da Allah taimaka mu. Ina ka taimaka min da Allah.
Wallahi tallahi ni ma ina cikin wani hali.
Kaga bi kenan.
Yawwa, au me kace?
A bi kenan.
Na me?
A to ai ni alƙawari da kai so bi kenan.
Karka da mu wannan Allah da za cika maka saboda gaba ɗaya hankali na ni ya tashi.
To shikenan. Allah ko guda biyu ce a taimaka mu.
Wallahi gaba ɗaya hankali na ya tashi saboda in ban karɓo doyan nan ba gaba ɗaya al'amarin sai hankali.
To shikenan. To Allah ka sauri na zama yanka.
Yawwa, shikenan.
Da kana har gobe.
To shikenan.
To.
Duba halin da ƙasata take ciki Najeriya.
Su ba mu. Yar baba ya aka yi? Ina ramas? Ko ba kwanta ba?
Kana wucewa mama ta haihu.
Tan ta me?
Ta haihu.
La ilaha illallah. Eh ina ta haifa.
Ai ba a wanke ɗan ba.
Ba a wanke ba?
Eh.
La ilaha illallah. Yanzu ai nan ta haihu kenan.
Eh. Ka sauri ka gida, ni ma yanzu an aike ni ne zan je kira unguwar zoma.
Ungozo ma?
Eh.
To ai ni ma kai to. Abin mara ba ungozo ma babu. Ƴan baba.
Yanzu na mata hike ta ruwa. To je ki sauri ki je ki sauri ki je sauri ki je. Ni kuma tashi zan gudu. Yarinyar ta zo da labari mai abin nan mai rudani. Let's go. Yanzu nan fa da kake gani biyar da kake gani ban da ita. To yanzu an yi kwana an yi ana ruwa jiya, yau ma an kwana ana yi an yi ana ruwa. To ni ba san ma ya za ba. Ni ban ma da abin da zan yi taifana nan. To ga haihuwa an yi, ga haihuwa an yi kuma ko abin da za a sa wa yaron ma babu. Ban unguwar nan gudu kar ma a zo a wani mai ƙara zuwa gani. Yarinyar nan na gama ta dama ka ta kowa ka ta ga kowa ya zo.
Allah sarki uwa ta fi kowa san ‘ya'yanta. Allah sarki uwa ta fi kowa san
Ha, au, sannu.
Ina wuni?
Ai lafiya alhamdulillah.
A wani lafiya?
Lafiya lau.
Ya lamura?
Lafiya alhamdulillah. Ka ya sai ta ku lafiya?
Eh, tun jiya ake neman ka.
To.
Wasila ta haihu.
Kai. To ai ta haifa.
Uku.
Ai da mu an zo an ga mun jan shi ne sa da dan buyar la saboda ba abin da je neman abin da zan samu.
Wallahi tun jiya ake neman ka, gari ma ya ɗauka ana ta neman ka.
A dan an nemi na rasa.
Eh, yanzu ka je ana neman ka, neman aikin nan ne nan.
To ai tun da na ga mu ana gadan asibiti.
Nan je dawo. Ya wuto, ka je dai ana neman ka.
Ruwa ya da kara mu leda 17 ya kara mu.
Allah ya kiyaye.
To amu ni ma yanzu ka ganin leda na kace.
Yawwa.
To dai shikenan dai. Babu kuɗin kauri bala tana na hakika. To duk da ma ta zama amma kaga yaro. Ya baba lafiya? Yar baba lafiya ta kina kuka? Me ya faru? Na baki zama abin tsoro.
Ai 'ya'yan da mama ta haifa duk sun rasu.
Sun me?
Sun rasu.
Sun da suke sun da rasu. Tsani yanzu na samu afuwa. Dama Allah ya san ba zan iya ba.
Wannan rayuwa, mu duba wannan